Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mallakin Waye kashi na 25. Zaune yake cikin ofis ɗinsa wanda yake a falon gidansa, gabaki ɗaya kasa taɓuka komai. Tunda amma ta zo masa da maganar Irfan da Dija. Ko me ka faruwa da shi ne? Wani ɓangaren na zuciyar shi ba son Dija yake ba, amma ko kaɗan bai jin yana son aurenta da Irfan. Shin me hakan yake nufi? Kai, ya kamata da ya samu lokaci su yi magana da Irfan. Da wannan tunanin ya ɗauki ya kira Irfan ya ce ya shirya musu dawaki su fita zagayawa. Da yake injiniya mutum ne mai son doki, tun yana US yake da manyan dokuna irin na Turawa wanda akan fita kilisa ko polo da su. "Daddy, na ji daɗin fitowa kilisa ni da kai. Mun jima ba mu samu lokaci haka ba," cewar Irfan yayin da suke kan sukuwa a kan doki a hankali. Murmushi injiniya ya kafin ya ce, "Son, na san kayi missing ɗin wannan yanayin da nakan ɗauke ka gaban doki tun muna America." Irfan ya sa hannu ya goge hawayen da suka zubo mishi kafin ya ce, "Lokacin da Mommy tana raye ba?" Injiniya ya juyo ya kalle shi, take tausayin ɗan nashi ya kama shi. Saukowa ya bisa kan dokin, dama already sun iso wani park. Kama dokin Irfan ya yi taimaka mashi ya sauko, ya cire mishi belt ɗin da ke kansa, shi ma ya cire nashi kafin suka ƙarasa kan wani dogon kujera mai ɗaukan sama da mutum biyu suka zauna. Har lokacin Irfan yana share fuskarsa. Injiniya ya rungume shi, take shi ma ya ji ƙwalla na neman ciko mishi ido saboda tausayin ɗan nashi. A hankali ya soma lallashinsa, "Yi haƙuri, dukkaninmu mun yi rashin Khadija, Allah ya mata rahama. Ya sa tana kyakkyawan makwanci." Ɗaga kan shi kafin ya ce, "Haka ne Daddy, ina son ta sosai. Daddy, me yasa ƴan uwan Mommy tunda ta rasu ba su taɓa zuwa Najeriya ko sau ɗaya sun duba mu ba?" Take a nurin fuskar injiniya ya ɗauke cak. Irfan ya sake maimaita mishi tambayar da cewa, "Daddy, me yasa tun tasowar mu ba mu san dangin momin mu ba? Tun lokacin Mommy na raye idan ne mata maganar faɗa take min. Me yasa, Daddy?" Miƙewa injiniya ya kafin ya ce, "Ya isa Irfan, zan gaya maka amma ba yanzu ba. Kaji? Irfan, bana son auren ka da Dija, ka nemo wata yarinyar na aura maka." Kamar sauka a rada haka Irfan ya ji kalaman mahaifan nasa yayin da ƙirjinsa ya soma duka. Ya ji kuma ya mishi nauyi tamkar an ɗora dutse. Ƙirjinsa ne ya ci gaba da dukan tartar sanda ya ɗago ya ga fuskar dad ɗinsa babu alamun wasa. Da ƙyar Irfan ya lalubo kalamai ya soma faɗin, "Daddy, me yasa? Dan Allah ka kai ma haka, ina son Dija, ina son ta daga baki ɗaya zuciyata. Idan na rasa ta, ni ma za a iya rasa ni." "Ya isa haka," injiniya ya daka wa Irfan tsawar da ya sa shi yin shiru babu shiri. "Irfan, na riga na gama magana. Ka je ka samu wata na aura maka, but ba Dija ba." Daga haka injiniya ya wuce ga dokin sai ya gyara linzamin sai ya soma tafiya. Tashin hankali wanda ba a sa mishi rana. Jinsa yake tamkar a wata duniya, da ƙyar ya iya miƙewa domin barin wajen. Tunda injiniya ya isa gida, zuciyarsa ta shiga tuhumarsa kan bai kyauta wa Irfan ba. Take kuma shawarar matarsa Laila ta faɗo masa. "Irfan shine ɗanka na fari, bai kamata ka bar shi ya auri wacce bata da asali ba. Wata rana zai iya zame maka, wata rana shi zai zame maka magajinka. Shin zaka so manyan mutane abokanka su yi tattaki daga ƙasashe zuwa auren ɗanka da matar da bata da asali balle tushe?" Take ya toshe kunnuwansa don kuwa gabaki ɗaya ji yayi bai son tuno kalaman Laila. Kai, duka wannan abun marasa kyau da Laila ta faɗa game da Dija ko kaɗan bai rage abin da injiniya ke ji a kanta ba. To wai me injiniya ke ji game da Dija ne? Shi kansa injiniya Nazif ba shi da wannan amsar. Kamar wanda aka jefo shi haka amma ta gan shi tsaye a kanta. "Irfan, lafiya? Me ke faruwa?" Ta tambaya sanda ta ƙarasa riƙo hannun shi. Rungume amma yayi sanda ya ji wani hawaye na ƙoƙarin bin kuncin shi. "Amma ki faɗa min me yasa Daddy baya so na auri Dija, please amma?" Ya magana cikin rawar murya. Kalaman Irfan sun yi matuƙar bawa amma mamaki. Yadda take ganin injiniya ya riƙe Dija tamkar 'yar da ya haifa, bata yi tunanin za a sami mushkila daga gare shi ba, musamman duba da yanayi na hankali da nutsuwa da Dija ke da shi. Amma ta riƙo hannun shi suka zauna bakin gado, ta riƙe hannayen shi sosai cikin nata kafin ta ce, "Irfan, ta yi daddyn ka ya hango wani abu Da mu ba mu hango ba. Ka yi haƙuri. Bata gama rufe baki ba Irfan ya miƙe, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Haka fatar jikinsa ita ma ta koma ja. Kallon amma yake yana girgiza kai kafin ya soma faɗin, "Kenan ke ma kin yi farin ciki da hananin Dijan da aka yi ko? Ba kya son ne farin ciki a rayuwata ko? Abin da nake so ba kwa son shi. Ashe ba haka ba ne, ni na yi zaton za ku so abin da nake so, ashe ban yi tunani ba. Sabida me?" Amma ce ta katse shi tana cewa, "Yi shiru mana, kar ka nemi gaya wa daɗinka maganar da bata da daɗi mana." Irfan ya ɗago ido yana kallon ta, tun tasowarsa ba ta taɓa yi mishi irin wannan tsawon ba. Yana huci, hawaye na bin kumatunsa. Kallon ta shi ma yake yi. Gyaɗa kansa yana murmushin takaici kafin ya ce, "Na ɗauka idan na zo muku da batun aure za ku saurare ni ku yi farin ciki. Ashe ba haka ba ne." Ya sa bayan hannun shi ya goge hawayen da ya sauko masa kafin ya ce, "Zan tafi, zan koma Amerika, ba zan zauna a nan ba." Zai fice amma ta saurin riƙo shi, hawaye yana ƙoƙarin kubce mata, tana faɗin, "A'a Irfan, dan Allah kar ka kuma yin tafiya ka bar mu. Ban san me yasa daɗin ka baya son aurenka da Dija ba. Amma yarinyar tana da hankali. Ka yi haƙuri ka je ka nemi wata ko ma 'yar gidan waye, na tabbata zai aura maka ita." Girgiza kai ya soma yana ƙoƙarin fizge hannunsa yana faɗin, "Granny, Dija nake so, ita kuma nake so ta zama matata, kuma kun ƙi fahimta. Zan tafi, zan nemi 'yan uwan momi na duk yanda suka shiga. Na san su za su so abin da nake so." Daga haka ya bincike hannunsa daga riƙon da amma ta masa, cikin sassarfa ya isa ƙofa. Tana kiran shi amma ko waiwayowa bai yi ba. Daga inda suke laɓe sun gama ganin komai. Laila ce ta shige da dariya ta ce, "Ashe dai maganin malamin nan yana aiki." Aziza da damuwa ta ɗan nuna a fuska ta ce, "Momi, kina ji fa yana cewa zai tafi, ya zan yi? Na shiga uku. Kin ga yadda ya koma tamkar damusa, anya zai ji lallashi ya yarda ya zauna kuwa? Kar fa ya tafi American." Murmushi Laila ta shafa kan Aziza ta ce, "Yaro da yaro ne Aziza. Ki kwantar da hankalinki, malam na kan buzu ya tabbatar mana babu inda Irfan zai je." Haka dai za su gama faɗace-faɗacen su da iyayensa har ya sauko, tunda ya kasance yaro mai biyayya duk da kafiya da taurin kan da yake da shi. Aziza ta sauke ajiyar zuciya ganin amma da injiniya sun nufi ɓangaren Irfan. Hankali ya tashe sa saurin juyawa suna niyyar barin wajen. Sai ji suka yi Aziza ta bige tukunyar da malam na kan buzu ya ba su. Yana isa ƙasa kuwa ya fashe tush. Wani ihu Aziza ta saki, Lela ta yi ƙarfin halin toshe bakinta duk da ita ma masifar tashin hankali ya ziyarce ta. Don kuwa na kan buzu ya sanar da su kaskon nan yana fashewa to babu abin da zai hana auren Irfan da Dija. Da ƙarfin injiniya ya shiga doka ƙofar Irfan yana kiran sunansa. Jifa da kayansa ya ci gaba da yi daga cikin sif yana cusawa cikin trolley. Komai ya tuna kuma sai kuma ya ji jikinsa duk ya saɓule. Ya koma cikin ɗakin. Har ya zauna kuma sai ya tashi ya je buɗe ƙofar ya koma ciki. Amma da injiniya suka bi ɗakin da kallo yadda duk ya hautsi ne. Bai ce musu komai ba sai komawa da ya ci gaba da haɗa kayansa. Injiniya ne ya ce, "Me haka ne, ba za ka daina wannan abin da kake yi ba ka saurare ni?" A hankali ya ɗago kansa, wasu hawayen na ƙoƙarin zubo masa, yana faɗin, "Daddy, ina buƙatar na je na ga 'yan uwan momi tunda ku kun ƙi gaya mana inda suke. Idan zan iya tunawa, lokacin momi tana raye ta taɓa ce min ita asalin Lebanon ce, garin Beirut. Zan je na neme su, su nema min aure tunda ku." Malam da injiniya kifa mishi ne hana shi ƙarasa maganar da ya niyyar yi. Da sauri amma ta ƙaraso ta rungume Irfan, "Ya isa haka, ya isa haka Nazif, kar ka sake taɓa shi. Idan ba so kake irin rayuwar da kai a baya ba, to ka aura mishi wacce yake so." Cikin ƙunar rai injiniya yake faɗin, "Ba zan aura wa yaro na yarinyar da ba mu san asalinta ba, amma please kar ki biyo Irfan, har yanzu yaro ne." Kasa cewa komai Irfan ne sai kallon mamaki da ya bi daɗi da shi. Wata ran idan daɗin sai wani abin tamkar ba shi ba. Cikin zafin rai amma take faɗin, "Idan har Khadija yanzu ba ta da asali, ka faɗa min, shin Khadija ta farko ka san asalinta? Shin ka san iyayenta ne har ka yarda ka aure ta?" Kasa karasawa amma ta yi.
Don kukan da ke shirin kubce mata, da sauri ta fice daga ɗakin Irfan. Injiniya ya ɗago yana kallon Irfan, ni shi ma jikinsa ya sanyi, ƙirjinsa na dukan uku uku. Da ƙyar ya iya furta "Irfan." Ya saurin katse shi da girgiza kai kafin ya soma faɗin cikin rawar murya irin ta mai kuka. "Daddy, dama mahaifiyarmu ba ta da asali. Daddy, dama wannan ne dalilin da ya sa muka kasa sanin dangin mahaifiyarmu tun tana raye. Daddy, dama wannan ne dalilin ku na ɓoye mana." Girgiza kai injiniya ya soma, cikin rawar murya yake faɗin, "Irfan, mahaifiyarku tana da asali. Mahaifiyarku tana da asali." Da ƙyar ya ƙaraso inda Irfan yake, duka su biyun suna kuka. Hannun Irfan ya riko suka zauna akan sofa kafin ya soma faɗin, "Son, yau zan baka labarin sirrin da muka binne muku." Ya goga hawayen idonsa kafin ya soma faɗin, "Tunda nake da mom ɗinku ban taɓa son ta ba. Macen da na so a rayuwata guda ɗaya ce ta, kuma tunda na rasa ta ban kuma son wata ba. Diyar Baba Alhaji, ‘yar uwar Laila Fatima, ita ce macen da na so da duka zuciyata. Mahaifiyarku," sai kuma ya ɗan ja fasali, hawaye na ƙoƙarin ciko idonsa. Irfan ya buɗe idanuwan sosai yana sauraron me Daddy zai ce. Ya share hawayen idonsa kafin ya ci gaba da faɗin, "Mahaifiyarku aiki take a wani gidan abinci da ke cikin makarantar mu a lokacin. Kullum idan na je siyan abinci ita take kawo min. Na sha mamakin ganin ita kaɗai ce musulma cikin masu aikin wajen. Kullum zaka ganta a cikin yalwataccen kaya, sannan gashinta a rufe ba kamar sauran ma'aikatan ba. To ana nan wata rana na shigo cin abinci sai na tarar shugaban wajen, wato mai gidan cin abincin, yana faman cin zarafinta. Yana ƙoƙarin raba ta da suturarta, wai bata kawo mishi, wai bata kawo masa customers, ma'ana bata jan ra'ayin masu cin abinci. A ranar na daki wannan baturen, don kuwa duk yanda na ga za a ci zarafin mace to fa sai yanda ƙarfi na ya ƙare. A taƙaice dai na ƙwaci yarinyar nan a wannan rana. Na kafa mishi doka kan cewa duk randa ya takura ta to fa zan haɗa sa da hukuma. Ka san bature idan akwai abin da yake tsoro to fa hukuma ne. Da wannan yarjejeniyar muka rabu. Bayan wasu kwanaki na ji wannan gidan cin abinci har sau kusan biyar ban ganta ba. Ko da na tambayi wata daga cikin ma'aikatan sai ce mun ta yi an kore ta. Ban kawo komai a lokacin ba. Na ce ya ma fi mata sauƙi. To bayan kamar sati na ganta a ƙasan gada tana kwance. Da yake wata rana idan ban je school ba, gidanmu babu nisa da school ɗin, to nakan je nan wajen. Tunda ta ganni sai na ga ta soma murna, to nan dai ta bani labarin ita ma zuwa ta yi ta karkatacciyar hanya, ma'ana ba ta amintacciyar hanya take zaune a US ba. Ko da na tambaye ta dalili sai ta fashe min da kuka. Na lallashe ta, a ƙarshe ya ta hakura ta bani labarin kanta. Inda ta sanar da ni iyayen mahaifiyarta sun kasance masu kuɗi, sannan ita kaɗai Allah ya ba su. Sun rasu sun bar mata tarin dukiya. Tana da masoyi wanda ashe dan kuɗinta yake son ta. ‘Yan uwanta ba sa son auren, amma kasancewar ita tana son sa don haka suka aura mata shi. Ko da ta haifi Khadija suka haɗe baki suka kashe ta, shi da matarsa, dama bata san yana da wata mata ba. Nan suka yi ta gallazawa Khadija azaba har kawo girmanta, inda mahaifinta da kishiyarta uwarta suka tasamma kashe ta. Ta tsere ta biyo jirgin ruwa ta taho US. Labarin gallazawar da waɗannan bayan Allah suke yi wa Khadija babu daɗin maimaita shi. Na tausaya mata sosai don kuwa ta ga rayuwa. Da kaina na kawo ta gida wajen amma na bata labarinta. Amma ta tausaya mata sannan ta riƙe ta tamkar yar da ta haifa. To ana haka amma ta matsa sai na auri Khadija. Ganin yadda take bala'in suna, ni kuwa a da na yi ƙudurin ni da aure har abada tunda ban samu Fatima ba. Da matsi da naci dai har na yarda na aure ta. Tunda muke tare ban taɓa faɗa mata kalmar so ba ko da daidai da rana guda ne. Ta yi mafarkin hakan ta kasance ya fi so babu adadi, amma hakan bata kasance ba. Khadija ta nemi sa ban san adadinsa ba. A haka har ta haifa mun ku. Yanda ta roƙe ni kar na nuna yaranta ba na son ta. Ne kuma yi mata alƙawari, to har bayan ta haifi Nilam, ran da za ta bar duniya sai da ta so na faɗa mata kalmar so. Amma ban faɗa mata ba don ban kawo mutuwa za ta yi ba. Kuka mai ƙarfi ya kubce wa injiniya. Irfan wanda shi ma hawaye ne ya wanke masa fuska, da sauri ya rungume dad ɗinsa yana kuka. Sai da suka yi mai isassu babu mai lallashin kowa kafin injiniya ya ci gaba da faɗin. Khadija ta mutu bata ji wannan kalma ta so a bakina ba.
Na yi kukan rashin ta, na yi kuka so ba adadi, shi yasa ni alƙawarin son abin da ta haifa ta bari da iya abin da na mallaka. Shi yasa na ɗauki son duniya na ɗora wa 'ya'yanta. Shi yasa gabaki ɗaya na ajiye aiki na zo na tare da yarana. Shiru suka yi na ɗan lokaci yayin da kowa a cikin su ke share hawayen da yake zubo mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.